Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci gudanar da bincike kan manyan kamfanonin fasaha na duniya da suka hada da Meta da X da wasu kamfanonin fasahar AI da ke aiki a Najeriya. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta dage lallai sai dillalan mai sun rage farashi yadda zai daidaita da sauƙi da aka samu a kasuwannin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren jirage marasa matuƙa ya kashe akalla ƙananan yara 330 a Sudan cikin watanni 6 na farko wannan shekara. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ziyara a Siriya irinta na farko a wani da wani shugaba daga ƙasashen yammacin Turai ke yi tun bayan kafa sabuwar gwamnati a 2024. Akwai mu da labarin wasanni. To, kai tsaye za mu je ga labaran. Kamar yadda aka ji watakila kanan labaran, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumar kare hakkin masu saye umarnin fara binciken manyan kamfanoni da suka hada da Meta da X da kuma shafuka da ke kirkirar hotuna ta bidiyo da fasahar AI kan zargin amfani ko kuma satar ayyukan kafofin yada labarai na ƙasar. Ga Nasiru Sani da ƙarin bayani.
Wannan mataki ya biyo bayan takardar korafi na haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jarida ta NPO da ƙungiyoyin NPAN da NUJ da BON da GOCOP da ke ƙarƙashinta suka aike wa gwamnatin tarayyar Najeriya. Umarnin gwamnatin ga hukumar FCCPC na cikin wata wasiƙa da ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya rattaba wa hannu. A cewar sanarwar, binciken zai mayar da hankali wajen yin duba game da ƙorafin da kafafen yaɗa labaran suka gabatar kan tasirin irin waɗannan ayyuka a tsarin yaɗa labaran ƙasar. Takardar ƙarar ta bayyana sunayen manyan kafofi irin su Meta da Alphabet da X wanda aka fi sani da Twitter da wasu shafukan da ake amfani da AI waɗanda ke aiki a Najeriya, inda suke zargin su da rashin mutunta dokoki da kuma satar ayyukansu ko kuma sauya musu ma'ana. Da yake martani game da umarnin, shugaban FCCPC Tunji Bello ya ce hukumar za ta gudanar da sahihin bincike a bayyane kuma mai ɗauke da hujjoji.
To, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na magance matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar ta hanyar amfani da fasahohin zamani da ƙarfafa ayyukan leƙen asiri da kuma sabunta rundunar sojin ƙasa. Da yake jawabi jiya Litinin yayin babban taron ƙarshe na bikin ranar sojojin Najeriya na wannan shekara da na ƙungiyar sojojin ƙasa na Afirka a Fatakwal na jihar Rivers, Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaba Tinubu, ya ce gwamnati za ta ci gaba da gina ƙarfin soji don magance barazanar tsaro da ke ci gaba da ƙaruwa. Muna Najeriya, inda gwamnati ta dage matatar man Dangote da sauran dillalan mai na cikin gida su rage farashin man fetur ta yadda zai daidaita da faduwar darajar mai a kasuwannin duniya. Karamin minista mai wato na mai Heineken Lokpobiri ya jaddada buƙatar yayin ganawa da dillalai da sauran masu ruwa da tsakiya harkokin mai jiya Litinin a Abuja. Yana mai cewa dole duk wani ragi ya yi daidai da yadda farashin mai ya sauka zuwa dala 70 daga sama da 100 da ya haura saboda yaƙin Iran. Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu a Najeriya Ipman, ya bayyana mana matsayarsu.
Ita gwamnati ta ce tana son a sauƙaƙa ma al'umma domin su samu sauƙi. Mu ma gaskiya abin da muke fata kenan. Amma babbar damuwar da ake fuskanta, wannan mai mu ma muna sayan shi ga Dangote Refinery da kuma sauran private depots. To kuma idan muka je muka so waɗannan kayayyaki, to kaga tunda raguwar da suka yi muna ga saye shine in mu kuma idan muka zo za mu rage ma talakawa. Sa'annan kuma idan ka duba ai turan da aka ce wannan gurɓataccen mai ɗin ya fara sauka, to farashin farin mai ɗin shi ma fetur kenan shi ma ya ci gaba da ragewa.
Gwamnati na ganin farashin bai daidai da yadda kasuwannin duniya ke tafiya ba, la'akari da cewa an samu sauƙi sosai sakamakon dakatar da wannan yaƙin.
Eh to, kamar mu ka san dillallan 'yan kasuwan mai masu zaman kansu, ka san mu mun dogara ne ga man da aka saida muna a cikin ƙasa. Sa'annan akwai shawarorin da muka basuwa a kai ga gwamnati. Muka ce yana da kyau gwamnati, tunda akwai refinery ba na Dangote kaɗai ba, su yi ƙoƙari su tadda waɗannan refinery mana domin su fara aiki.
Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan mai a Najeriya. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta tabbatar da janye dukkan jami'an diplomasiyarta daga Burkina Faso jiya Litinin, Bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yanke hulɗar diplomasiya da Faransar a ƙarshen watan Yuni. Ga Shamsiyya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce dukkanin ma'aikatan da ke wannan ƙasa sun koma Faransa a ƙarshen mako. Gwamnatin Burkina Faso ta yanke hulɗar ne da tsohuwar uwar gijiyarta bayan ta zargi Faransar da yin katsalandan ga harkokinta na cikin gida, baya ga bita da kullun da take bibiyarta da shi, musamman a ɓangaren tsaro. Gwamnatin Faransa dai ta bayyana matakin na Burkina Faso a matsayin mara tushe, sannan ta umarci jami'an diflomasiyyar Burkina Faso da su fice mata daga ƙasa kafin daren Litinin. Tun ma kafin yanke hulɗar, Burkina Faso ta riga ta kori dakarun sojin Faransa kusan 400 da ke taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda, inda ta sauya alƙiblar alaƙar ta zuwa Rasha don samun kayan aiki da taimakon dakarun tsaro. Faransa dai ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke zaune a Burkina Faso da su ƙara taka tsantsan saboda barazanar tsaro. Amma gwamnatin ta Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore ta ce wannan takaddama ta tsaya ne kawai a matakin gwamnati, wato bata shafi kyakkyawar dangantakar tarihi da al'adu da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu ba.
An gaida Shamsiya Haruna, kuma ba za ta yi nisa ba. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta yi Allah wadai da hare-haren ta'addanci da aka kai wasu sassan ƙasar Mali a ranar Asabar da ta gabata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla ma'aikatan haƙar ma'adanai 15 ne suka mutu sakamakon rubtawar wani wurin haƙar zinari a arewacin Sudan. A cikin wata sanarwa jiya Litinin, kamfanin ma'adanan gwamnatin Sudan ya ce rugujewar ta faru ne a mahaƙar ma'adanai ta Muhammad Taufik da ke yankin wato Samna a gundumar Wadi Halfa da ke jihar Arewa. Sanarwar ta ce an garzaya da waɗanda suka jikata asibiti da ke kusa domin samun kulawar gaggawa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce adadin waɗanda annobar Ebola da ta ɓarke a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta kashe sun haura 500. Sabbin alkaluman WHO sun tabbatar da cewa mutane 1,561 ne suka harbu da cutar a Demokradiyyar Congo tun bayan barkewar cutar a tsakiyar watan Mayu, ciki har da 506 da aka tabbatar da mutuwarsu. To, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai ziyara Siriya jiya Litinin, irin ta ta farko da wani shugaba daga ƙasashen yammacin Turai ke yi a ƙasar tun bayan kafa sabuwar gwamnatin Ahmad Alshara a shekarar 2024. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Yayin ziyarar, shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa za ta mayar wa Syria kayan tarihi da ta adana mata lokacin da yaƙin basasa ya barke a ƙasar. Fadar Elysee ce ta sanar da haka cikin wata sanarwa da ke cewa an baiwa cibiyar ƙasashen Larabawa ta duniya aron kayayyakin a shekarar 2010, wanda ba a samu damar maido wa Syria su ba saboda dalilai na tsaro. Kamfanin dillancin labaran AFP ya rawaito cewa Macron ya samu tarba daga ministan harkokin wajen Syria Assad Al-Shaibani lokacin isarsa ƙasar. Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya jinjina wa Faransa kan rawar da ta taka a kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, yana mai cewa ƙasar ta taimaka wajen ɗage takunkuman da aka kakaba wa Damascus zamanin tsohuwar gwamnatin ƙasar. Wannan ne karo na farko cikin shekaru 17 da wani shugaba daga Turai ke ziyara a Siriya, wadda yaƙin basasa ya barke tun shekarar 2011, lamarin da ya sanya Paris katse duk wata alakar diplomasiyya da Damascus.
To, magajin garin Ukraine ya ce ƙasar ta harba jiragen sama marasa matuƙi sama da 400 zuwa babban birnin Rasha Moscow gabanin wani muhimmin taron NATO a Turkiya, wanda ake ganin batun yaƙin zai mamaye tattaunawar da za a yi. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da Rasha ta kai munanan wato mummunan hari da makamai masu linzami da kuma jiragen sama marasa matuƙi a Kiev jiya, wanda ya kashe akalla mutane 24 tare da raunata sama da 100, wanda ke zama hari na biyu da ta kai babban birnin cikin mako guda. Harin ya zo ne a jajibirin taron NATO, inda ake sa ran shugaba Volodymyr Zelensky zai matsawa ƙawayensa lamba don samun ƙarin tallafin tsaro a sararin samaniyar ƙasar. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya buƙaci jami'an agaji da sauran hukumomi da su gudanar da ayyukan ceton gaggawa a yau Talata, sakamakon guguwar da ta afkawa tsakiyar ƙasar da kudanci da ta haddasa ambaliyar ruwa tare da kashe akalla mutane 15. Gidan talabijin na gwamnatin ƙasar CCTV ya ce shugaba Xi ya jaddada buƙatar.